A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Lawan Jibrin, wanda aka fi sani da Lawan Dikawo. A producer na wannan aiki mai suna Amaryar Ƙauye. A gare ka, Umar.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Umar M. Ahmad, wanda kuka fi sani da
Mai Agwagwa.
Wannan a cikin shirin Amaryar Ƙauye kenan, yanzu a zahiri ake magana. Wanda dai aka fi sani da Umar ɗin.
Kuma Ashura.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko suna na Ashiru Sagiru, wanda aka fi sani da Ashura a Amaryar Ƙauye.
Sai Ashura Comedy.
Eh.
A jama'a, wannan su ne fastocin shirinmu mai suna Amaryar Ƙauye, wanda a yanzu haka yana kasuwa. Ga mai buƙata zai iya zuwa gurin Shamsu Shamra Bata Dila ko kuma ɗai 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 ɗai. A jama'a, wannan fasta za ta zo kowa har inda yake. Insha Allahu, kuma kowa zai iya zuwa kasuwa domin neman wannan fasta.
Wannan haka yake.
Wannan aikin zai ci gaba da zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu mai suna Amaryar Ƙauye Hausa TV, wacce a koda yaushe muna fatan ku ci gaba da bibiyar mu, domin za mu ci gaba da saka muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Amaryar Ƙauye domin jin daɗin ku.
Ba komai ne yasa muke so ku masu downloading ku dinga siyan faston mu a sauwaƙe ba, a'a, saboda kakkana caji ka ga an zo an yatsina ka ko an firgita ka ko an zo an ci ma mutunci akan faston mu. Shi yasa muka ce ku dinga siyan faston mu ɗaya bayan ɗaya ba tare da an walakanta ka ba. Yawwa, fastar
Amaryar Ƙauye.
Amaryar Ƙauye Hausa TV.
Sannan kuma ku yi abunku a sake, ba za a yi kame ba. Wannan fastoci za su ci gaba da zuwa muku da sauƙi ba kame.
Amma ku ba mu haɗin kai domin mallakar fassar Amaryar a kowane shagon mai downloading.
Amaryar Ƙauye Masha Allah.
Salame salame, shi nan ta fasa tiba.
Baka da biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni. A gida ne aka ɓata min raina. Eh, saurayi na ne. Kai da baka da zuciya, baka iya canja ₦5 ta koma ₦10. Ƙwandami.
Salami, ni ne ba ni da zuciya?
Eh.
Kafa ki manta. Akuyoyi na akuya ɗaya biyu nake da su. Sannan kwanan nan ma nake so in samu in sai ɗan taure. Kin ga shi kenan, sai mu auren mu, mu zaman mu lafiya lau.
Miya ko hannu ba ta kama?
Ko kai ma ka ci kenan kaji.
Yanzu wannan tuwo ne wannan?
An ce kai ma ka ci ka ci kenan.
Daga ka je ka auro mahaukaciya da kuɗinka.
Ya haƙuri.
Ana ɗauka biyun bani ai.
Ah, aljihun gefe ne ba na baya ba.
La mahaukaci ya iya magana kamar na mutane.
Ubanka kenan? Oh, ai to kai ba ubana bane. Yo, ta ba zan zama jahila ba. Jaki ya sha ruwa in sha ruwa. Ai kaga babu basira.
Ka ba ake ci wallahi ba ni da wani iri.
A nan gidan ne ko irin masara ko na dawa ko wanda iri ne, wallahi ba ni gidi.
A kai ina alharam.
Lokacin ina kawo miki agwagi kaji a nan ƙofar gidan. To nawa ina zuwa in ɗauko gasasshe agwagwa in kawo miki kina turo min "I love you" a wayata, amma yanzu duk kin manta.
Da mutuncinka ka sa hula, mutumin kirki, kana so ka ga tsiraicin tuwo.
To sai ma aka yi shi ganin tsirarar tuwo haramun ne?
Amma duk da haka fa bokan expire ya bani expire. Ina son ka.
Ƙarya take. Wallahi tallahi ƙarya take mun har za ta man. Dama ke ba ƙauna take mu mami.
Ai tare kuka raba da bokan na gan ku ai kuka ce kun yi futsuje.
Ban yi wannan saukar ba. Da zan ba da sadakarta ban yi wannan saukar ba. Wannan cancaɗaɗɗiyar yarinyar zan ɗauka in ba da ita sadaka koko 30,000 ɗin ma ni an raina min wayo. Ko zabuwa ce a kasuwa in dai zaɓa za a yi, in aka zaɓi uku 30,000 ta ƙare. In dai zabuwar zamanin nan ce.
Wasa ba yanda kake falange falangen nan. Lila ya ka zan yi daga na ka da ƙasa. Ka san duk ƙauyen mu ba inda ya fi ni ƙarfi. Wallahi. Shafawa sai na roɗa maka. A'a, waye limamin ba kai ba ne aka ce za ka daura?
Kai kake zuwa. Ok. Ke wato kin ɗebo haukanki kin tara a kanki. Ke kaɗai aka fara kishiya? Ai ba ke kaɗai aka fara yi wa kishiya ba. Saboda na ci zan yi kishiya kike nan kika je gaba ɗaya kike tara hankalin mutane, ni ma yake tare hankali na. Wallahi na gaji da halinki. Na gaji. Haba, sai ka ce ni kaɗai na fara yin aure? To ni gaba ɗaya yau ni kin kai ni ƙarshe, kin kai ni makura. Na gaji da wannan halin haukan da kike mun. Na gaji, na gaji. Haba!
Mami.
Maimakon ka je ka ɗauko min fansa, shine kuma ka sa ni a gaba kana ta min faɗa.
Oh, wato ke yanzu wannan halin naki ke halin yanzu ba za ki haƙura ba. To ni yau ranar farin ciki ce a gare ni. Don haka ba zan yarda ba. To ki fice. Ki fice ki bar min gida. Ki fita na ce!
Ɗan taho sai ki koma. Ɗan yo kamar Ɗan yo kamar taku sai ki koma.
Ki fita mana!
Koma alƙur'an na fi.
Oh! Munafiki! Na tuno! Saboda ni ba 'yar iska bace ka je ka aure 'yar iska. Ba zai sa kake so ka kora ni ƙauye ko? To wallahi ba zan tafi ba. To wallahi dai ku je ku dinga yin iskanci naku amma ba inda za ni. Dan ni ba 'yar iska bace. Eh, wallahi. Saboda ni ba 'yar iska bace ka auro 'yar iska in bar ku a gida ku dinga iskanci. To wallahi ba zan tafi ba. Na gane wayonka. Eh?
Wai yanzu haka za mu zauna? Dukan da waccan 'yar iskar ta mata ya tashi a banza, ta zo har cikin gida ta dake ta tun kafin ta shiga daga aure.
Kalli abin da ta yi wa fuskanta. Ki duba ki ga irin wulakancin da ta yi wa fuskanta. A ce ranar bikinta ta wulakanta mata fuska, wai akan me ma za mu tsaya muna magana akan wata sakarya wanda bata kai ma ajin wanda za mu zauna muna yi da ita ba? Na ma tuna da wani abu. Kamata ya mu bari idan ta shiga gidan ta nuna mata ita ba sa'ar ta bace, ta kama ta ta lakaɗa mata duka, ta san cewa wallahi tallahi ba a taɓa mu a zauna lafiya.
Mu bari a je gida?
Ƙwarai ma kuwa.
Duk wannan dukan da ta mata har sai ta je gida za ta rama?
Sosai.
To nan da an jima za ki iya ji an ce za a sasanta su. Shikenan ta da ki banza, wallahi bata isa ba. Kamata ya a ce an jima kafin an jima mata yi. Yanzu mu je har cikin gida mu ci ubanta, mu zane mata, mu mata dukan da shi mijin nata da ya ajiye ta ma ba zai iya gane fuskarta.
Shine
Za ta zo ta yi wa hauka. Wallahi mun fi ta hauka. Ita hauka ma ta iya? Wata ba ƙauya da ita.
Ai kishi ba hauka ba ne da za ta yi mata wannan hauka a fuska.
Ai wallahi bata isa ba. Wallahi sai na nuna mata na fita iya hauka. Ni za ta lalata wa biki, za ta lalata wa ranar aure na, ranar farin ciki na. Wallahi ƙaryanta. Wallahi sai na nuna mata na fita iya hauka. Ni za ta lalata wa biki, ta lalata min ranar farin ciki na, ranar aure na. Wallahi bata isa ba. Wallahi bata isa ba. Yanzu ne zan shiga gidan da fuska ta bata san ni ba ne. Wallahi sai na nuna mata na fita hauka. Wallahi kuwa. Wallahi sai ta bar gidan nan, sai na nuna mata, na rantse da Allah na fita a cikin gidan nan, dole sai ta bar shi.
Kawai tashi za ku yi mu tafi. Ya fa wannan ne kowane tsintsiya ba
Ba Salami, ba Salami. Ni abin da kike min gaba ɗaya bai kyauta min ba. Ba a yin aure aka auro ki? Sai kin fito ki nuna duniya cewa ina auren mahaukaciya a ƙauye?
Lawandi, kawai ka fito ka ce ka tsane ni, ba ka so na, ba ka ƙaunata, kuma bayan da ka min alkawari ka ce za ka bar ni har na waye kana tare da ni, shine yanzu ka raba ni da mutalele, ka dawo ka ce za ka kora ni ƙauye. Lalle kuwa ka cika algungumi, munafiki, jaki, dabba, mugu kawai. Cewa ba ka yi ba za ka bar ni in koma ƙauye ba sai na waye.
Ai dama shi ne daidai da ke. In ba shi ba, waye zai iya riƙe mahaukaciya kamar ki? Ai sai shi.
Lawandi, matalelen nawa ne mahaukaci? Lalle kuwa, ai kai ne babban mahaukaci, jaki, alade. Kaji, ba kai ka jakunta. Kaji, in ba jakunta ba, ta yaya za ka je ka auro mata biyu? Saboda in tafi in bar ku kai iskanci.
Ke, kar ki ƙara ce min jaki. Idan ni jaki ne, ke jaka mahaukaciya ce. Ke bari ki ji, ni fa gaba ɗaya ki riga kin zo mun wuya.
Au, ni ce mahaukaciya? To bara in nuna maka haukana. Ba in nuna ma haukana. In na kashe ka sai in gudu in koma ƙauye. Lawandi, kaga ina son ka, ina ƙaunar ka. Kuma wallahi ba ɗan iskan da ya isa ya raba ni da kai. Amma kaga tun jiya da aka zo aka ce min an ɗaura auren nan da wannan ƴan iskar yarinyar, na ji kawai ina ta zawayi. Kuma an ce min yau za a kawo ta gidan nan. Kuma na san tabbas in dai ta zo gidan nan sai ta raba ni da kai, Lawandi. Lawandi, na gani ana yi a kallo-kallo a raba miji da mata. Wallahi Lawandi, ina son ka. Ka ji, Lawandi.
Amma ki baki da hankali. Inda ba na son ki, ai da tuna haukan da yake na riga na kora ki can ƙauye ki je ki ci gaba da yi musu abin da kike yi. Ke dan na ƙara aure, ai na ƙara aure ne ba don komai ba, don jin daɗi, don in samu abin da na rasa a gunki.
Na gane, saboda ni ba ya iska ba ce, shi yasa ka je ka auro ya iska. To wallahi tallahi ba zan iya zama da kai ba, tunda ka zama ɗan iska. Sai ka zauna da ita, tunda kai ɗan iska ne, ita ma 'yar iska. Ni kuwa ba zan zauna da 'yan iska ba.
Ki tafi mana, wa ya hana ki? Kina tafiya ni ma na samu salama ni da amaryata.
Au, ba za ka lallahe ni ba, ka ce kar in tafi.
Uban waye zai rarrashe ki? Ki ma tafi mana. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Haƙurin me za a yi? Duk ba kai ka jawo mata komai ba.
Kalli abin da kai mata.
Shi ne ai, za ka zo kana wani ta yi haƙuri, haƙurin me kake so ta yi?
Ka ta me za ka gaya mu? Ni za a zo a ciwo mutunci? A ranar ɗaura aure na wallahi ba ta isa ba, kai da ita wallahi ba ku isa ba, na rantse da Allah.
Wallahi tallahi kin ga kalli kayan jikina. Kayan angwanci ma iya ga mun sai zuwa nan sake.
Wannan tsakanin ka da kai da ita matan ka da kai ta shafa, amma wallahi sai na nuna mata na fi ta iya hauka. Ni za ka ciwo mutunci, wallahi ba a yi tashi hankali ba yin shi za a yi. Wallahi ba ta isa ba.
Wallahi tallahi kin ga yanzu haka ma an kora ta gida saboda abin da ta yi miki.
Wallahi ko ka kore ta sai ka dawo mun da ita, na ci mutuncin ta, na nuna mata na fi ta iya hauka wallahi. Ka kalla, ka kalla ka gani ta maida ni, ka gani ba ka gani.
Ba wani haƙuri da za ta yi, ba haƙurin da za ta yi.
Wallahi ba haƙurin da za
Shi ne haƙurin me za ta yi to? Ba duk kai ka ja mata ba?
Ku zo mu tafi.
Wai me haka lafiya? Daga ina ke, daga wanne ƙauyen kika fito?
Ban yadda da kai ba ne. Wallahi ban yadda da kai ba.
Ke lafiya ki kalau? Eh? Ke lafiya ki kalau?
Wallahi ban yadda da kai ba ne. Yanda kake zara idanun nan kake ta muzuru haka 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 ce wani ɓarawo.
Ke koma haukaciya ce ke.
Waya jama'a ga ɓarawo.
Ke? Lafiya ki kalau?
Lafiya na kalau.
Ke amma ke
Waya jama'a ga ɓarawo.
Ke amma daga ƙauye kika fito, lafiya ki kalau?
Oh, kai ba ɓarawo ba ne? Waya jama'a ga ɓarawo.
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 Ke lafiya kike?
Oh, kai ba ɓarawo ba ne? Waya jama'a ɗan iska.
Ɗan iska?
Ɗan iska.
Ni ne ɗan iska? Zan tafi zan yi kiran sallah yanzu da gani na da mutunci na da manyan ka. Limamin masallacin unguwar nan ne ni, aje a tambaya aje.
Ki ce min ɗan iska? Amma ke da ka ganin ki daga ƙauye kike, da wanau ne suka yi gangancin sakin ki? Ke?
Jama'a! Barawo! Wallahi ban yarda da kai ba. Ban yarda da kai ba.
Ke lafiya?
Ka tsaya in caje ka, ka tsaya.
Ke.
Daga, daga.
Amma ke da ka ganin ki ƴar ƙauye ce, kin yi ruwan fatanya ruwan magirbi. Amma ke mahaukaciya ce.
Ni sai mahaukaciya. Jama'a, ga ɗan iska, ga kwarto. Buɗe, buɗe jikinka, buɗe jikinka, buɗe jikinka.
La ilaha
Barawo! Tsaya, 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 tsaya. Yanzu ka faɗa mun gaskiya, daga wani gida ka fito? Ka ga gidaje nan da yawa, duk me ka sata?
Ke kai.
An raba maka asiri. Jama'a, ga barawo!
Yau daga wanne ƙauye kika fito?
Daga ƙauyen ku.
Ƙauyen mu? A ƙauyen mu ba irin ki ba, ki warke ba, daga Dawanau kike.
Malam, me ka sata? Me ka sata?
Ba ki warke ba, daga ƙauye.
Daga wani gida ka fito? Wallahi ka yi siffar rashin gaskiya, ka yi siffar rashin gaskiya.
Daga wanne gida kika fito? Allah ya baki lafiya.
Allah ka irin ka san menene? Irin barayin nan ne masu shegen taurin kai.
Sannu, Allah ya bada lafiya, sanyi ya shigo, Allah ya bada lafiya, Allah ya warkar da ke, sannu.
Allah ya shirye ka.
Sannu, Allah ya bada lafiya.
Je ka da halinka dai.
Sanyi ya shigo.
Za a kama ka wata rana wallahi. Barawo kawai. Jama'a! Wai gidan nan. Unguwan ma shiru. Jama'a, ga ɗan iska! Wallahi. Gidan da na haɗu da kai sai na rotse ma kai. Jama'a, jama'an garin.
Lawan, mun je gidanka mun tarar a kulle, sannan kuma mun bubbuga wayarka a kashe. Ina Salama take?
Salami. Zuwa kai ni yanzu kike tambaya ta Salami. Ta tafi can, ni ban san ina ta tafi ba. Ba abin da ya dame ni da ita, can gaba zai mata tun ta ƙara abin da.
Lawan, ka ce min baka san yadda take ba, kuma na kai gaba ɗaya hankalinka ma a kwance.
Mustapha, ni fa ba ca ne ta tafi ba. Salama ita ta ga damar tafiya. Zan hana tafiya ne? Ba yanda ban yi da ita ba ta zauna. Ta zauna ina nusar da ita, ina rarrashin ta, amma gaba ɗaya kullum kana ganin da abun ne yake. Amma ta tafiya ta, ni ba jefar da ita ne ba, kawai ta ga dama ta tafi da kanta. To ya zan mata? Ka san me? Dama ni haƙuri nake da ita. Na gaji. Duk abin da nake yi, na riga na yi mata. Tunda ta zaɓi ta tafi ƙauye kawai, isa na bar ta tafi can, ita ta san me za ta yi. Ba abin da ya same ni.
Kana nufin gida ta ce maka za ta tafi? Ina take da hankalin da za ta iya zuwa gida ita kaɗai?
Ta faɗa za ta tafi. Ni kuma ai ba zan dakatar da ita ba. Kuma kai ka sani, kai ma ka sani, ka san halin da Salama yake. Idan ta ce za ta yi abu kawai sai ta aikata. Duk yadda zan iya rashin ta, na yi na yi, amma ta ƙi yadda. Ya zan mata? Ba dole ba ta tafi.
Kiwo ne fa Allah ya ɗora ma, ka gani, amana ce kuma aka riga aka baka, amma kuma kawai sai ka yadda ita. Wannan wace irin rayuwa ce? Ban gane abin da kake, kamar ya ita ta faɗa.
Wallahi Mustapha, sai yanzu na ɗau darasi akan abin da kake faɗa min. Sai yanzu na gane cewa wannan bugidaje ƴar ƙauye bai kamata in aure ta ba.
Lawan, ba fa haka ba ne. Lokacin da nake kushe ta, kai kuma ka dage santa kake. Hakan yana nuna min da ƙarfin san da kake mata. Cewa duk abin da ta yi maka za ka zama mai jurewa. Kuma a lokacin ka gani tsokana ka nake. Ina yi ta ne domin ka zama mai haƙurin riƙe ta da kuma ƙoƙarin saita ta. Ka sa ta a layi.
Kaga malam, ita fa wannan mahaukaci ƴar ƙauyen da kake ganin ta ba za ta taɓa shiryuwa ba, kawai a haka take. Ai ita mace da kake ganin ta ɗanya ce, kamar ɗan itaciya ne, tun yana ɗanyensa ake lankwasa, amma sai da ta riga ta zama babba, ta riga ta yi yadda za ta yi, ni ba abin da zan iya yi mata.
Amma Lawan, tun da ka san da haka, ai sai ka ci gaba da haƙurin zama da ita a haka. Amma in kai duba da haka, ai a haka ta zo. Kaga sai kai haƙurin zama da ita.
Kaga wai malam, ni nake zama da ita. Saboda haka ba za ka faɗa min cewa ko ita wace ce ba. Don haka malam, ni na gaji.
Lawan, duk abin da yake faruwa a harkar aure manya ake sanarwa, ba kai gaban kanka ba. Lokacin ai da ka zo neman auren yarinyar, ai iyayenta ka je ka samu, ba gaban kanka kai je kai ka aure ta ba. Haka zalika yanzu komawarta gida ita kadai ta koma ƙauye ba ƙaramin kuskure kai ba, saboda iyayenta za su ɗauke ka a matsayin butulu wanda bai san mutuncin ƴa mace ba. Wannan abin da kai ba daidai bane, kuma dole mu gaya maka gaskiya. Kuma sannan ka san da cewa ka tuna cewa iyayenta sai da suka gaya maka ga halayyar yarsu, ka yadda ka amince, kuma sai yanzu zaka zo ka nuna baka samsam baka san wannan ba. Ya kamata kai tunani, wannan abin da ka yi za su ɗauka kenan baka daraja musu ya.
Kai tunaninka ya kai za ta koma gida kenan? Yanda kan nan nata yake gidu-gidu, ba na tunanin za ta koma gida. To wai kai da kake ma wannan abin, yanzu ta ma san gidan? Lawan, ya kamata ka nemi iyayen yarinyar nan ka aje wannan fushin da kake yi.
Ba ruwana ne. Ko wannan ya dama. Su iyayen nata su fara nema mata mana.
Lawan, baka cikin hayyacinka. Ya kamata a ce ka san me kake yi.
Ok, yanzu au kana nufin cewa ni bana cikin hayyacina? To ni ko na san abin da nake yi, ni a cikin hayyacina nake. Ku ne ba a cikin hayyacin ku ba.
Lawan, kana abin da mutane za su tsane ka fa. Ka tsaya ka gyara rayuwarka wallahi. Da ka yi haƙurin ma da ya fi wannan, amma kuma yanzu ga ka zo ka juya mata ba. Yanda Salama take son ka, ba na tunanin akwai wata yarinya da za ta yi maka so wanda ya kai na Salami. Ka gani? Kawai ka je ka tashi, kawai ka tashi ka kori yarinyar mutane. Eh, wannan wace irin rayuwa ce? Wannan ai ba daidai bane.
Ok, au kana nufin koreta ne? Ni ba koreta ne ba. Ita ce na kanta ta ce min tafiya za ta. To ya za a ban ba ta tafi ba?
Ashura. Ni wallahi gizo ma kake mun, sai na ga kaman kai kuma kaman ba kai ba. Ashura.
Yaya?
Ya gari?
A lafiya lau.
Kai. Ana na yi farin ciki da ganin ka sosai.
To.
Dama wallahi tun da ƙauye na taho neman shaya.
Shaya?
Neman shaya na taho.
Shaya kuma?
Wallahi shaya na zo nema.
Shaya?
Ƙwarai kuwa.
To ai ni shaya guda ɗaya na sani ta ban ɗaki wadda ake wanka. Ita kaɗai na sani. In ba ita ba dai ban san wata shaya ba.
Shaya na garinmu Dauda. Ya kake nuna kaman baka san shaya ba? Dauda mana.
Mahaukaci, ka ce min Dauda. Ba Dauda ba. Dauda za ka ce. Ha, sai ka ce min Dauda.
Shi na zo nema.
Ha, wani me yasa wai ga baki ɗaya ne mutanen ƙauye kaga? Ni na gudu daga ƙauye na dawo birni gidan yayana. Kai Dauda ya baro daga ƙauye ya dawo birni, kuma kai ma ka biyo mu. Kowa ya dage neman na mage ki. Haba da Allah.
Malamai sun daɗe suna tafsir.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya gane.
Gaskiya ne.
Babu har ya fi kowa iya tafsir.
Gaskiya ne.
Yana yi sau ɗaya kowa ya gane.
Eh, kana nufin dai malamai sun yi tafsir ba wanda ya fahimta. Sun kuma yi tafsir ba wanda ya fahimta. Wato ko shi kuma Buhari yana yin tafsir kawai ga baki ɗaya al'umma suka fahimta.
Ƙwarai.
Gaskiya an karɓi kiɗa.
Yanzu yanda za a yi.
Eh.
Da Allah ni fa ban taɓa zuwa garin nan ba.
Eh, haka ne. A ka koma gida.
Kuma haka gaskiya kai za ka min jagora zuwa neman shaya. Kai za ka min jagora neman sa.
Ba zai yiwu ba. In ka isa Allah tsina.
Wallahi talla guzuri na ƙare. Wallahi talla guzuri na ƙare.
Ai ko za ka koma ƙauye. He ka koma ƙauye tun da guzurin ka ya ƙare. Ni gidan yana ni kaɗai ne, kuma ni kaɗai zan ci arzikin yana. Ba zai taɓa yiwuwa ba ina mahaukacin ɗauki mahaukacin ka gidan yana. Kaga ni fa arzikin gidan yana bai gama isa ta ba. Ba zai yiwu ba ban koyi da arziki ban ɗauki wani ya je yi min gibi. Ni ma kai na yayan na haushi na yake ji a wuyansa nake. Yawwa, a wuyansa nake kirin so yake yanzu kawai ne wani abu ya kora. Ba. Sai ka bari he na koyi tukuna in neme ka.
Ni fa ɗan uwanka ne. Dole yanzu za ka min jagora zuwa gidan yayanka saboda shi ya sani zaman amana suka da iyayena.
A'a, Ba fa
wallahi kafa ta kafa ka. Wallahi in ka kai ni Allah sai zai ba abin da zai ce, farin ciki ma zai yi. Wallahi tala guzuri na kare. Guzuri na kare.
A ina?
Wallahi tala guzuri na kare.
A to, akwai masu abinci ba a nan bakin titi. He ka je ka ari roba ka tafi bara, ka je ka samu kuɗi kai guzuri, ka samu na guzuri ka koma ƙauye.
Kar ka ma ka wallahi. Kai ni fa ɗan uwanka ne, kana ƙaunata kuwa? Ba.
Eh, dan uwanka mahaukaci ba?
Wallahi wallahi kafa ta kafa ka.
A ina?
Wallahi tala kafa ta kafa.
Amma dai ba Kano ba.
Wallahi.
Na ce ba amma ba Kano ba.
Ai dole in bi ka gidan yaya.
Ba zai ni kadai ma ya ishe ni Zauna ci arzikin yana ba ai ka tiya ni ba.
Ka ji matsalar.
Eh, ba komai.
Ka ji matsalar.
A haf.
Ai kafa ta kafa ka.
A ina? Ai ko tun haka ne zan daɗe a nan.
Ni fa ban san kowa a garin nan ba.
Sai ka koma ƙauye. Ai ba zan taɓa yadda ka ji daɗin birni ba.
Dan Allah ka mun jagora zuwa neman shaya.
He dai zuwa neman dauɗa ba shaya ba. Ni dai ba zan ma jagora ka nemi abin nan ba. Ni kuma wallahi ba za ka je gidan yana.
Wallahi guzuri na ƙare.
Yawwa.
Wallahi tala guzuri na ƙare.
Kuma dai.
Wallahi guzuri na ko sisi ban da ta yanzu tunda Allah ya haɗa ni da ɗan uwana da muka baro ƙauye tare, ai kaga dole ne abin nan ko ba.
Sai ka koma. Waye kuka baro ƙauyen tare? Na riga ka zuwa birni. Yawwa, na riga ka zuwa birni.
Amma dai ɗan uwa ne ga ɗan uwa ko?
A'a, eh, dan uwa ne ga ɗan uwa, mahaukaci ya ga mahaukaci kenan. Dan haka koma ƙauye, akwai masu abinci a bakin titi, ka je ka ari roba ka tafi bara.
Kana nufin ni mahaukaci ne kenan?
Giredi ligidi makwa. Kai giredin mahaukaci ne ligidi. Yawwa, ba zai taɓa yiwuwa in ɗauke kan kai ka gidan yana ka ci arziki ba. A'a, ni ma arziki ai bai gama isata ba.
Ni dai ka taimaka mun.
Wa Allah dai ya taimake mu, amma ni ba zan A wallahi.
To ko yayan naka ai ya san na An yi zaman amana da yi da iyayena. Dan haka wallahi tala ba zan baka ba.
Idan lawan ya san ka Allah tsina.
Dan na baka Allah ya tsina albarka.
Idan lawan ya san ka Allah tsina. Alƙur'an lawan ya.
Shawara.
Ya aka yi?
Sannu.
Sannu.
Ɗan wara. To. Ba ka ban haji ba. Ka ban idugu.
Gashi. Har ta ɗari nawa zaki ci?
Gaskiya a wala da daɗin.
Haba.
Awon. Zafi. Babu ruwa.
Kin ga bari in sa miki a leda, kin ji?
A'a, ni ban gama ci ba.
Kin ƙoshi kenan?
Na ƙoshi, ba ki ban ruwa ba.
A'a, siya zaki ai zuwa zaki can shagon ki siya.
Komai na birni saya saya, yanzu ruwan ma yana.
A can garin naku me ke?
Ingo. Ban canji.
In baki canji kuma. Ki bani ₦20 ki ci awara 50 ki ce mun baki canji?
Gaskiya ki ƴan renin wayo ce wallahi. Abun a ƙauyen mu biyar biyar ji kike ba yara suna ga awara biyu biyar biyar.
To kuma shine kin ci awara ₦50 Ke za ki bani kuɗi na ko sai na naɗa miki duka a nan gurin.
Yanzu ne ki ban canji.
Ba ne?
To ban canji, ban canji.
Ba zan bayar ba.
Wallahi biyu biyar yara ke ihu a angon mu.
Ke tashi.
Ku komai sai kun cuci mutum a baki ban ruwa ba to. To ke miki Allah isa.
Na rantse da Allah sai in naɗa miki duka a nan gurin. Ta yaya za a yi ki zo ki ci awaran ₦50 ki wani ce mun wai ₦20?
Ke wallahi ki bani canji ta.
Ke tashi da
To ai baki ban ma ruwa na samu wallahi.
Kan bala'i.
Wallahi ku ƴan birnin nan ɓarayi ne.
Ke tashi daga nan. Tashi tashi daga nan. Kika ɗaukan mun awar zo nan. Bani.
Lawandi, Lawandi, ka ɗauko ni tun daga can ƙauye ka ce za ka kawo ni binni. Yanzu ka kawo ni binni ban da wulaƙanci ba abin da kake mu. Alƙur'an ban komawa. Alƙur'an ba zan koma ba. Na nan sai na ga birni ciki da wajenta ni ma.
Nake ji.
Wane so? Wane so? Wane. Ai, kutumelesi. Hau biredi na ba ne aike na fa akai.
Kai, kai, kai. A radun Allah, amma baki da lafiya ko?
Eh to, lafiya. Wallahi ni ma dai ina tunani kullum ina ma da lafiya ma ko ban da lafiya ne, oho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar M. Ahmad, jarumi a masana'antar Kannywood. Albishirin kuma soya. Kamar yadda kuke ta mana addu'o'inku na fatan nasara, to mu ma mun gode, mun ji daɗi sosai, kuma muna masu yi muku albishir da cewa Ubangiji ya karɓi wannan addu'ar taku. Wannan jaruma da kuka sani, Mami Jibrin, wacce kuka fi sani da Salame a fim ɗin Amaryar Ƙauye, wacce take nishaɗantar da ku. Za ku ga an canja ta, ba wai matsala aka samu ba. Addu'a ku ce ta karɓu domin aurenta ya taho. Za ku ga baƙuwar jaruma a madadinta. Ba faɗa ba ne, aure ne. Muna muku fatan alkhairi, kuma ku taya mu yi mata fatan alkhairi. Mami Jibrin za ta yi aure. Allah Ubangiji ya sa alkhairi, ya ba su zaman lafiya ita da mijinta. Kuma wannan jarumar ita ma ta zo da nata salon da za ta nishaɗantar da ku, domin da abubuwan da za ta burge ku. Kusan ma to sai dai za ma ta iya fin wacce, muna fatan haka saboda ci gaba ake so. Da fatan za ku karɓi wannan sabuwar jaruma wacce ba ɓoyayya ba ce, mai suna Zainab Hassan Basarakiya. Ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood. Muna godiya gare ku da binmu da kuke, sannan kuma albishirinku. Akwai wasu shirye-shirye da yawa wanda za su zo su nishaɗantar da ku, muna nan muna shirya muku. Ina masu soyayya, ku sha kurminku zai zo. Ina ma'abota son dariya, ku sha kurminku naku zai zo. Ina masu son kallon fim irin na yaƙi na waye, to shi ma muna nan za mu shirya muku, mu ci gaba da nishaɗantar da ku. Alhamdulillahi, mun gode. Mami, Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sanya alheri.